Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 25. Haka Imran ya ta amfani da Azima da ke tare da shi har suka yi kusan sati 2 a tare. Ɗaiɗaikun ranaku ne kawai baya ɗaukar ta, ya je ya yi masha da ita hankali kwance. Tun tana juran hakan don cika burinta har abin ya fara zama fitina a tsakaninsu. Don kuwa ya yi tamkar bai san da zancen da ke tsakaninsu da ita ba. Idan kuma ta magana sai ya nuna mata cewa ai komai a hankali ake bin shi. Saboda haka kawai ta sanya idanuwa ta ga me zai aikata. Ita kuma da ta ga sun yi sati 3 a tare babu wani canji ko sauyi da ke nuna Asim zai dawo gare ta. Sai kawai ta fara ƙoƙarin sanya katanga tsakaninta da shi. Duk yawan duniyar nan idan zai yi da sunan ya zo ya ɗauke ta ba za ta taɓa yarda ba. Haka kuma ta daina bari ta haɗi. Idan ya kira ta a waya ba ta ɗaga, sai dai ta ƙara ringing ɗinta ta gaji. Gashi kullum wutar son Asim sai sake ruruwa take a zuciyarta. Tun tana kiransa baya ɗaga har ta koma idan ta kira wayarsa sai ta ji ta a kashe. Kukan safe daban, rana daban, dare daban. Da a kan shi. A duniya ba ta da wani babban buri a yanzu sama da ta ga ita ma ta mallaki Asim a matsayin miji. Wannan dalilin ya sa da ta ga Imran na so ya takura ce uzura wa rayuwarta. Bayan baƙin cikin da ke damun zuciyarta suka yi baran-baran da shi. Dan a yanzu gani take yi ya riga da ya yaudare ta tunda ya ƙi cika mata burinta. Ana haka ne ranar nan ta tashi da mugun zazzaɓi da ya kai ta ga kwara amai. Sosai take yin amai. Ta ji jiki don kusan kwana 4 kenan ba ta iya cin komai. Idan ma ta samu ta ci wani abun, tana ci take dawowa da shi. Ganin haka yasa ta je asibiti aka auna ta don gano ko me ke damunta. Gwajin farko ya nuna cewa tana ɗauke da juna biyu. Tamkar almara haka ta ji zancen, don haka sai bata yarda ba. Ta koma wani asibitin aka sake auna ta. Nan ma duka amsar ɗaya ce. Kusan sati 5 ta yi ko za ta samu. Kusan asibitoci 5 ta je ko za a samu inda za a musanta sakamakon da aka bata a asibitin barko da na biyu, amma sai aka yi rashin sa'a. Zancen duka ya zamo ɗaya. Lokacin da ta gama tabbatarwa cewa tabbas tana ɗauke da juna biyu, sai ta ɗora hannu a ka. Ta fashe da kuka tana faɗin ta shiga uku ta lalace. A yanzu ba cikin jikinta ne damuwarta ba, yanda Asim zai ƙara yi mata nisa idan ya ji cewa tana ɗauke da juna biyu. Wanda ko shakka babu ita kanta ta san ba cikinsa ba ne, na Imran ne. Sai ta kukanta mai isa ta koyi sanin ta jawo da ta kira Imran. Bugu ɗaya a na biyun ya ɗaga. Imran, kana ina ne? Ta faɗa cikin sanyin muryar da ya sa shi miƙewa da kwancen da yake. Zima, lafiya? Me ke faruwa da ke ne na ji muryar ki haka? Sai ta share hawayen idanuwanta da suka sake zubo mata tare da ɗan jan majina kafin ta ce, lafiya lau Imran. Ina so mu haɗu da kai yanzu idan ba damuwa. Oke, to a ina za mu haɗu, hotel? A inda dai za mu samu privacy. Privacy kuma Zima, wanda yake faruwa ne? Ko ma me za ka je Imran, mu yi waya idan ka sama mana inda za mu haɗu. Ok, shikenan, za mu iya haɗuwa a Esfari Estate. Na ga wajen babu hayaniya idan ya miki. Ba damuwa, sai ka iso. Bari na je wajen yanzu. Ta kashe waya haɗu da miƙewa bayan ta tura takardar cikin jakarta ta nufi wajen motarta. Shiru Imran ya ɗaya dogon nazari akan dalilin da ya sa Azima ke neman shi bayan ya san irin rabuwar da suka yi da ita. Gani ya kasa gano ko me yasa ya miƙe ya shige banɗaki ya watsa ruwa shirya cikin ƙananan kaya tare da ɗaukan mukullin motar shi ya nufi wajen da ya ce sa haɗu. Shiru yayi ya zuba wa Azima da ke rusa masa kuka idanuwa tare da kallon takardun gwaje-gwajen da ta yi. Aka tabbatar mata cewa tana ɗauke da juna biyu. Duk ta baje shi a gabansa. Ganin kukan nata ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ne yasa Imran ke cewa da wata irin muguwar dariya har yana riƙe ciki. Sai da ya mai sassa tukunna ya ce, kin ga Azima, ni fa wannan kukan naki ya ishe ni. Ke ba amarya ba kuma ba mai kukan makoki ba. Dan Allah ki tsaye da hankalinki waje ɗaya mu yi magana, dan ni ban ga wani abun kuka a nan ba.
Tsaya da kukan nata haɗe da zuba mishi idanuwa tana kallon sa kafin ta ce, "Imran, yanzu wannan ne ba abun kuka ba? Ai abun kuka ne da tashin hankali, ciki ne fa aka ce ina da shi." "Ito sai me? Ina da ni ne na cikin ko? To na amsa na ne, me ya rage yanzu?" Asim sai kuma ta shiru tare da sunkuyar da kai ƙasa tana share ƙwalla. Murmushi yana kare mata kallo kafin ya taɓe baki haɗe da cewa, "Nama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Asim shine damuwarki. A tunaninki ta ya za a yi ya amince ya aure ki bayan kina da ciki? To ai ta kwana gidan sauƙi domin shi ya miki cikin." Wani irin ɗago kai ta haɗe da jifansa da wani irin kallo mai cike da ayar tambaya. Nan ma da ya sake kafin ya ce, "Of course, cikin Asim ne. Dama wannan daman nake jira don na bi hanyar da zan bi na karkato hankalinsa a kanki. Domin duk yadda zan yi hakan ya ci tira, shi yasa kika duk wayona da dabara ta na kasa aikata komai. Asim da kike gani mutum ne mai shegen wayo, ya iya takunsa sosai ta yanda iya shiga gonarsa ba karaman wahala ne da ita ba. Matuƙar kina so ki auri Asim kuma ki mallake shi a matsayin miji, ki goge takaicin da bakin cikin da ya dasa miki a zuciya. To lalle lalle sai kin amince da abubuwa guda biyu da zan faɗa miki. Na farko, jajircewa akan cewa tabbas wannan cikin na Asim ne, ba tare da kin musanta hakan ba. Na biyu, za ki goya mini baya 100% ga dukkanin plan ɗin da zan aiwatar. Hakan shine zai tabbatar da cikar burinki nan kusa, ba nesa ba, idan har kin amince." "Ta ya kenan Imran? Ta ya zan yi aikata hakan bayan na san wannan cikin ba ko shakka naka ne?" "Shikenan, na amince ciki nawa ne. Za ki haife min abuna ne, ki haƙura da burinki, ko za ki zubar ne ki tona a kanki asirin da zai sa duk rintsi Asim ba zai taɓa yarda ki zama matarsa ba. Ba zai taɓa lamunta ki sake raɓarsa ba ko shiga rayuwarsa ba. Don gudun kar shi ma sunansa da asirin su bayyana a duniya har ya ja matarsa ta guje shi. Asim ni fa ba matarsa ce damuwata ba. Ya ta ƙaunar ta har iya ƙarshen rayuwarsa, amma ni ya bani gurbi a zuciyarsa da kuma cikin gidansa. To hakan ba zai samu a gare ki ba sai kin manta da cewa wannan cikin nawa ne. Sai kin saka a zuciyarki cewa Asim shine mai wannan cikin kuma uban yaron da ke cikin ki. Shikenan, kana ganin hakan zai yiwu? Sosai, zo ki ji. Ya magana haɗe da matsowa kusa da ita, ita kuma ta kara masa kunnenta. Da sauri ta ɗan ja da baya ɗaya ɗaure fuska kafin ta sakar masa ‘'yar harara. Lokaci ɗaya tana murmushi. Sun jima a wajen suna sakawa da warwarewa akan yadda Asim zai zo hannunsu yadda suke so. Sannan kowannen su ya nufi gida yana kisuma abubuwa da yawa a zuciyarsa. A ɓangaren Asim kuwa, tun ranar da suka rabu da Azima damuwa ta dabaibaye mishi zuciya ta yadda ko isasshen bacci baya samu. Sosai hankalin Zina ya tashi da ta gan shi cikin yanayin. Har abin ya so ya dame ta ita ma. Ta yi mishi tambayar duniya akan me ke damunsa, amma sai ya ce babu. Kowane sakan babu abin da yake tana irin yadda Azima ta bar ofis ɗinsa tana kuka. Tabbas shi kansa ya san yana son ta, amma har ga Allah shi ba shi da niyya aure. Ya so ta amince da shawararsa, amma sai ta kasa fahimtarsa. A yanzu babu abin da yake tunani irin a ce sanadiyar faɗan da suka yi ta ba wasu damar da za su iya raɓarta. Wanda matuƙar ya san da hakan to ba zai iya lamunta ba. Nan tana da kima a wajen shi. Gashi Imran ma da ke yi masa diddigi akan zancenta ya gaji ya daina. Saboda saɓanin da ya samu da ita ba zai ba shi damar ci gaba da yi mata zancen ba. Ana haka ranar da safe yana isa kamfani ya ci karo da motar Azima. Gabansa ne wani irin muguwar faɗuwa, da sauri ya nufi ofis ɗin. Jikinsa na rawa. Yana zuwa ya tadda ta zaune ta ɗora kafar ɗaya kan ɗaya tana karkaɗawa. "Azima, kin gama fushin da ni?" Ya magana cike da farin ciki yana faɗaɗa fara'arsa. Ta baki tare da kau da kai gefe kafin ta sake juya tana kallon sa. Tun daga sama a ƙasa haɗe da miƙewa tsaye ta shiga zagaye. Ta shiga zagaye cikin kallon raini. "Barka da safiya Allah bai Asim, mijin mai girma Zinat. Ka ce matar ta ka ta fara barinka kana fitowa da wuri. Dan ban zaci za ka fito yanzu ba."
Jiyowa daga bayansa suna fuskantar juna haɗe da cewa, "Azima, me ya kaki ofis ɗina?" "Kwantar da hankalinka Asim, babu buƙatar ka fata yawunka da tambaya, domin ko da kaina zan bayyana maka dalilin zuwa na ofis ɗinka. Ba sai ka yi wahalar tambaya ba. A da na saka rayuwata cewa ba zan sake takowa ko kusa da inda kake ba, balle har na raɓe ka. Amma yanzu dole ce ta kani saboda ina ɗauke da cikinka, ma'ana ina da juna biyu." Ta gama maganar tare da wulla mishi takardar da ke hannunta. Gabansa ne wata irin mummunar faɗuwa tare da ɗauko takardar yana ƙoƙarin buɗewa. Sai da ya kalle ta tukunna ya mai da dubarsa ga takardar da ke nuna cewa tabbas tana da ciki. Sati 3 da kwanaki. Wanda da ya kiyasta ko shakka babu cikin zai iya zama nasa ne. Don iya adadin kwanakinsa iya adadin kwanakin da suka yi faɗa. Kuma a wannan ranar ya san ya kwanta da ita. Idan har ta tabbata tana da ciki, to ko shakka babu nasa ne. Kuma faruwa hakan daidai yake da tonuwa asirinsa. Wani gumi ne ya fara tsatsafo masa tun daga ka har zuwa tafin kafarsa. Cikin rawar baki ya ce, "Azima, ta yaya kai kika bari ciki ya shige ki?" Wani irin kallon banza ta watsa masa har za ta buɗe baki ta magana sai ga Imran ya turo ƙofa. A tare suka jiyo suna kallon yadda ya turo ƙofa haɗe da zaro idanuwa, jin kalaman da ke fitowa daga bakin Asim. "Dama dalilin da ya sa ka matsa min kenan Asim, sai na aure Azima? Dalilin da ya sa kenan kake neman kaka ba min ita, ka ki bari na zaɓe ta, ka kuma hana ni damar ba ni dama a kanta yanda kake, saboda ka san me ka aikata. A matsayina na aminin ka, ka rasa wata irin sakayya za ka yi min sai irin wannan. Me ne maka ka Asim da zaka sa na auri karuwarka da cikinka a jikinta? Lallai Asim, ka tabbata mayaudari. Ka cuce ta, ka lalata mata rayuwa, shine ni ma kake so ka lalata tawa ta hanyar sawa na aure ta, na yi renon cikin da ba na ba ko? To ta Allah ba taka ba Asim, kuma an yi walƙiya ta haska komai." Imran na gama faɗa hakan ya juya baya cikin ɓacin rai bar ofis ɗin. Bayan sa Asim ya biyo a kirme ya kwala mishi kira, amma ya banza da shi. Ya ci gaba da tafiyarsa yana faman yi mishi dariyar mugunta. Cikin ofis ɗin ya koma cikin maraice murya kamar zai kuka ya ce, "Please Azima, me yasa kika yi kira na wani wajen mu yi magana cikin sirri? Yanzu kin san me abin da kika yi zai ja mini? Na san Imran kar zai yi amfani da wannan dama ya ɗauki fansa akan abubuwan da suka faru tsakanin ni da shi. Please Azima, dan Allah kafin hakan ta faru ki zubar da cikin nan, zan biya ki ko nawa kike so, amma ba na so kowa ya san da zancen." Wata irin dariya take ce da ita kafin can ta ɗaure fuska tana kallon shi. "Ni kake tambaya me yasa na zo na Asim? Ina nan aka yi cikin, ba wani wajen ba. Kaga kuwa dole na bayyana shi a nan ɗin. Zancen zubar da ciki kuma bai taso ba yallaɓai, domin ni ina son abina." Ta ƙara zancen tare da ɗaura hannunta a saman cikin. Kamar zai yi kuka ya durƙusa a gabanta yana roƙon da ta zubar da cikin. Zai yi mata da abin da take so a duniya. Cike da kallon wulaƙanci ta ce, "Ba zan zubar da cikina ba, na faɗa maka Asim. Ka je ka riƙe kuɗin ka, ni kuma na riƙe abin da ke cikina. Na haife shi kuma na raine shi har zuwa lokacin da zai girma, sai na kai maka abinka. A lokacin na san tabbas za ka so shi tunda ya zama mutum. Ki rufa mana asiri Azima, kada ki yi haka dan Allah." "Kai ka rufa na asirin ne Asim da har kake tunani zan rufa maka? Wallahi tallahi ka ji na rantse ba zan zubar da cikin nan ba, matuƙar baka amince da zancen aure na ba." "No Azima, kada ki faɗa haka. Wallahi Zinat ba za ta jure ba. Gabaki ɗaya ta ɗora yardarta a kaina, kuma na yi mata alkawarin ba zan ƙara aure ba. Ta kike tunanin zan iya fuskantar ta da irin wannan maganar bayan na ɗaukar mata alkawari? A gaskiya ba zan iya ba Azima, don Allah ki canza wata shawara." Cikin ɓacin rai da daka mishi tsawa ta ce, "Kar ka maida ni wata sauna mana Asim. Zinat, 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 komai ka ce ba ka son ka bata mata rai. Shikenan, idan har Zinat ɗin taka ba za ta juri ka ƙara aure ba, to tabbas za ta jure wa renon ɗanka ko ‘yarka da ke cikina. Dan babu abin da zai hana da na haife shi na kai mata shi har gida. Kaga sai ka iya fuskantar ta da kyau, ka faɗa mata cewa ƙoƙarinka na rashin son ɓata mata rai ka sama mata ɗa a waje. Ni kaga tafiya ta banda lokacin batawa a nan." Ta ƙare zancen tare da fuskar jakarta sai hanyar fita. Ta hanyar fita.
Da sauri ya sha gaban tare da cewa, "A'a Azima, kada ki ma haka, kada ki tafi kuskuren da zai wargaza mana farin ciki ni da matata." Oke, wato bayan ni ka wargaza mini ta rayuwa shine kake tsoron kada ta ku rayuwar ta wargaje kai da matarka. Lallai Asim, ka yi bala'in raina mun wayo. Amma shikenan, ba komai, ka jira ka ga abin da zai faru. Na rantse da Allah sai na sa kayan da dama abin da kai mana a rayuwa. Da ni kake zancen. Kin ga Azima, ki daina gani ina lallaba ki ce za ki gargaya mun magana. Ni ba sa'an ki ba ne, ki faɗi ko nawa kike so, na san su ne damuwarki. Amma zancen ni Asim na aure ki, ko a mafarki ki daina wannan tunanin. Dan ba abu ne mai yiwuwa ba. Haka kace? I, me za ki iya? Murmushin yaƙi ce masa tare da ɗaga masa hannu, sannan ta fice tana faɗin, "Sai an jima, my love." Iya tamkar ya sa hannu a kaya kurma ihu saboda zallar rashin mutuncin da yake ganin ta tata masa tare da kai shi bango. Naushi ya kai wa bango, da sauri ya janye hannun yana ɗan ƙara. Ko shakka babu ya ji ma hannunsa ciwo. Da gudu sakatariyar ta rugo jin ƙararsa da ta yaɗa cewa, "Allah bai lafiya?" Kafin ta ƙarasa yi shiru sanadiyar ganin hannunsa da ta yi da jini. Zoben da ke yatsansa ne ya matse da bango ya ji mishi ciwo. Sani labai, ta faɗa tare da buɗe wata zuwa da ke gefen cikin ofis ɗin. Ta ɗauko akwati haɗe da kallon ta ce, "Zan iya taimaka maka?" Ta faɗa cikin rawar murya ganin yadda damuwa ta saka fuskarsa canjawa. Tamkar ba shi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.